To alhamdulillah, shekara 62 da muka samu mulkin kai, Najeriya ba shakka ta ci gaba. Yanzu siyasa, democracy yana yaɗuwa, kuma yara zan ce ko matasa suna shiga siyasa, wanda wannan ya nuna lallai siyasa ɗin nan da democracy yana samun zama a Najeriya.
Wannan shekara ta zo daidai da batun zaɓe na shekara ta 2023. Har kuna batun yarjejeniya da 'yan siyasa akan ganin an yi yaƙin neman zaɓe lafiya. A me yasa kuka ɗauki wannan mataki?
To in ka lura, siyasa a ƙasashen da suke tasowa muna siyasa kamar ana zuwa yaƙi. To ya kamata mu san siyasa ba yaƙi ba ne. Siyasa ana yin ta ne kowa yana da nashi ra'ayin. Sabili da haka muna fata, muna roƙo, in za a yi nemi zaɓe kada a yi zage-zage, kada a yi faɗace-faɗace. ‘Ya'yanmu da jikokinmu su ne suke faman faɗa a kan wani kaza, wani kaza shine nawa, wani ba nawa ba ne. Haka ga ana ƙone-ƙone. To wannan bai kamata ba. Ya kamata mu zauna mu yi tunani, mu san yadda za mu yi siyasa ba da gaba ba.
Na Excellency, kai ne uba na ita wannan siyasa da muke yanzu a Najeriya, domin kai ne ka miƙa mulkin nan ga farar hula. Ka gamsu da yadda abubuwa suke tafiya yanzu?
To ba shakka akwai abubuwan da wayan da za mu iya yi ba kamar yadda ake yanzu ba, amma in amsa tambayan ka, eh, tafiya ta yi tafiya. Akwai abubuwa da ake yi wanda ya kamata, akwai kuma abubuwa wanda ya kamata a gyaggyara. Kaman masu zaɓe su sai suna sai da kad nasu, wannan ba abin kirki ba ne. Mutum ya yadda ya sayar da 'yancinsa. Ya kamata komin talaucin da mutum yake ciki, ya kamata ya yi ƙoƙari ya je ya yi zaɓi wanda yake tsammani zai taimake shi, zai fidda shi a cikin halin da yake ciki.
Akwai batun tsaro da ya addabi Najeriya. Menene shawara ko kuma menene mafita game da wannan al'amari?
To maganan tsaro sai a ce gwamnati ta yi kaza, ta yi kaza. Abinda nake so jama'a su sani, tsaro fa kowa yana da rawan da zai iya takawa. Abin takaici shine a halin yanzu nan za ka samu mutanen Najeriya a cikinmu su ne za su je su ba 'yan ta'adda bayani cewa masu aikin tsaro ga abin da suke, ga abin da suke. Wannan kuma bai kamata ba. Ya kamata maimakon a ba 'yan ta'adda bayani, ya kamata su masu mana ba mu tsaro su ya kamata a ba su shawara da bayani wanda zai taimake su yadda za su kare mu.
Daga ƙarshe sa, ni a ɓangare na, batun ilimin nan na ɗaya daga cikin abubuwan da ke bunƙasa ƙasa kowane ɓangare ba a duniyan nan. Gashi kuma an samu kai malaman jami'o'i yanzu kusan wata 8 kenan ma suna yajin aiki sakamakon rashin fahimtar su da gwamnati. A me shawararka akan su duka da ASUU ɗin da kuma gwamnati?
Abin takaici ne cewa a yi wata 7 ana kaiwa da komowa. Ya kamata da gwamnati ɗin da su malaman makaranta, ya kamata don Allah don annabi su yi haƙuri, kowa ya mai da wuƙa a kube, a zauna a san yadda za a daidaita wannan magana don 'ya'yanmu da jikokinmu su koma makaranta.